بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa yammacin Alhamis da ya kasance 25 ga watan Zulhijja, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 6, 2026. A yau ne za mu dawo karatunmu da muka saba bayan da muka tafi hutun sallan Idul Adha, babban sallah, wanda kuma wannan shine mako na ƙarshe da za mu yi karatu a cikin wannan shekara ɗin. Daga wannan Alhamis ɗin, wani Alhamis ɗin da ya same mu a cikin sabuwar shekara, sabon wata. Saboda haka muna wa kanmu da junanmu wasiya cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Mu ji tsoron ranar da za mu koma zuwa ga mahaliccinmu, saboda yadda kwanaki suke tafiya, haka kwanakin da muke zama a duniyar nan suke raguwa. Duk shekara da ta tafi ta tafi, ba za ta sake dawowa ba, sai dai ya kasance a kan mutum hujjatun alai aw lahu, ya kasance hujja ne a gare shi ko kuma a kan shi. Saboda haka mun zo ƙarshen shekara, kowanne da mu ya waiwayi ayyukansa, ya duba ya ga me ya tanadar wa gobensa. Shi musulmi kowane lokaci, idan lokaci ya tafi ko kai shekaru, ba murna za a yi ta biki da wannan ba, da birthday. Shin me ka amfanar ko kuma me ka tanadar wa gobenka? Wannan shekaran da take karewa, menene ka ajiye mata, me ka tanadar mata? Menene kai na aikin alkhairi? Wa ka amfana a cikin wannan shekara ɗin? Ka duba akawun naka, haurawa yayi ko sauka yayi. Wannan shine abin da ya kamata mu ringa duba kowane lokaci. Yanzu wannan shekaran dai in ta ƙare ba za mu sake saduwa da ita ba sai a lahira. Idan mun yi aikin alkhairi a cikinta, ta kasance mana kariya ranar gobe kiyama. In kuma aka samu akasin haka, a cewa mutum gashi an baka lokaci ba ka yi amfani da lokacinka ba. Saboda haka dama ce wacce duk wanda ya same ta ya ƙoƙari ya yi amfani da ita kafin ta kubuce mishi. Saboda kuma tabbas za ta kubuce maka, za ta kubuce mini.
Saboda haka muna roƙo Allah madaukakin sarki ya karɓa mana abin da muka yi a cikin wannan shekara ɗin na ƙwarai, wanda muka yi na kurakurai kuma ya gafarta mana, kuma ya nuna mana shekara da za mu shiga lafiya, ya ƙara mana aminci da albarka a cikin wannan rayuwa ɗin. Insha Allah za mu tashi, har yanzu muna cikin babul yaƙin, babi da yake magana akan dogaro, mutum ya dogara da Allah madaukakin sarki. Babu wanda zai iya maka sai Allah madaukakin sarki, ba wanda zai iya hana ka idan Allah ya baka, in Allah ya hana ka ko ba mai baka. A hadisi da muka tsaya a karatunmu na ƙarshe, inda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa da za mu dogara kamar yadda tsuntsu yake da dogaro, zai tashi da safe bai da abinci, kafin da yamma ya dawo ya ƙoshi har ya ciyar da 'ya'yan shi. Annabi sallallahu alaihi ya ce da mun yi dogaro da Allah madaukakin sarki dogaro na gaske, da Allah zai azurta mu kamar da tsuntsu yake fita da safe ya nemi abinci, zuwa da yamma kuma ya dawo yana koshe, bai zai dawo don yunwa ba. Don haka wannan babi muke ciki, wanda yau insha Allah za mu tashi hadisi na 7 a cikin wannan babi ɗin, inda ya ce an Abi Umarat Albarra bin Azib radiyallahu anhu ma kala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا فلان، إذا أويت إلى فراشك فقل: اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، والجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت، فإنك إن مت من ليلتك مت على الفطرة، وإن أصبحت أصبحت على خير. متفق عليه. وفي رواية في صحيحين عن البراء قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيت مضجعك فتودع وضوءك للصلاة، ثم اضطجع على شقك الأيمن وقل: اللهم أسلمت نفسي إليك، وذكر ونحوه، ثم قال: واجعلهن آخر ما تقول. Daga Abi Umara Albara'u bin Azib, Allah ya yarda da su, ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yake cewa: ya fulan, ya kai wane, idza awaita ila firashik, ya ce idan ka tafi za ka kwanta zuwa shimfiɗinka, to kar ka kwanta face faƙul, ka ce wannan kalmomi ɗin: Allahumma aslamtu nafsi ilaik, ya Allah na miƙa raina zuwa gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaik, sannan na fiskantar da fiskata zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaik, sannan na miƙa al'amarina zuwa gare ka, waljatu zahri ilaik, sannan kuma na miƙa bayata zuwa gare ka, ragbatan wa rahbatan ilaik, ina mai kwaɗayin lada sannan kuma ina tsoron azabanka. Ya ce la malja'a, babu wurin ɓuya, wala manja minka, babu wurin tsira, illa ilaika, face zuwa gare ka. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, na yi imani da littafinka da ka saukar, wa nabiyika alladhi arsalta, da annabinka wanda ka aiko. Sai ce fa innaka in mitta min lailatika, ya ce idan ka mutu a cikin wannan dare ɗin, Naka, mitta ala fitratin, ya ce za ka mutu akan tauhidi. Wa in asbata asbata ala khairin, ya ce haka kuma idan za ka wayi gari ne, za ka wayi gari akan alkhairi. Wa fi riwayatin fi sahihain, ya ce a wata ruwaya a cikin Sahih Muslim, Bukhari wa Muslim, yake cewa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, Bara'u yake cewa, idza ataita majja'aka, idan ka zo shimfiɗinka, fatawadda wudu'aka lis-salati, ya ce to kai alwala irin alwalar sallah, thumma taji ala shiqqika al-ayman, sannan sai ka kwanta ta ɓangaren ka na dama, wa kul, sai ka ce, Allahumma aslamtu nafsi ilaik. Wannan addu'an da ya karantar da shi. Summa kala, sai ya ce mishi, waj'al hunna akira ma taqul, ya kasance shine ƙarshen abun da zaka faɗa. Bara bin Azib, Allah ya da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar da su, yake cewa idan mutum ya yi niyya zai kwanta, to yayi addu'a. Daga cikin addu'o'in yana daga cikin wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma akwai addu'o'i da yawa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta in zaka kwanta kai bacci. Lokacin da mutum zai kwanta zai karanta, har manzo Allah sallallahu alaihi yake karanta, yake cewa mutum zai buɗe hannayensa haka ya karanta kul huwallahu da Falaki da Nasi, ya tofa ya shafa duk jikin shi kafin ya kwanta. Kuma haka zai karanta Ayatul Kursiyu da Amana Rasul kafin ya kwanta, ya karanta Suratul Sajida da kuma Suratul Mulk. Duk wayannan askar ne da ake buƙata mutum kafin ya kwanta ya yi su. Sannan kuma mutum ya alwala lokacin da zai bacci. In zai bacci ya yi alwala. To wannan su ne ayyuka da ya kamata mutum ya yi lokacin da ya zo bacci. Kenan idan mutum ya zo bacci, ba wai haka kawai zai je shiga ba ya kwanta. A'a, ana buƙatan ka je ka da farko ka yi alwala. Kuma ko mace ce da bata da tsarki ko bata sallah, to ana buƙatan ta yi wannan alwala ne. Mutum ya yi alwala duk lokacin da zai kwanta, saboda alwala yana daga ciki abun da yake saka ma in aka yi wani asiri a kanka ba lalle ya kama ka ba. In mutum yana yawan zama da alwala, alwalan kan shi kariya ne gare ka. Sannan addu'o'in da mutum zai yi, shi yasa duk mai dabara baya zama bai da alwala, in ba dai cuta ne ta kai cuta ba. In dai kana da tunani, to kowane lokaci alwalanka tana warwarewa, kai ƙoƙari ka sake ta. Kuma haka lokacin da za ka kwanta ka yi su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umurce shi ce ka faɗi wannan addu'o'i din: Allahumma aslamtu nafsi ilaik, ya Allah, na miƙa raina zuwa gare ka. Saboda idan mutum ya kwanta yana cikin abubuwa guda biyu: in ma in kai bacci mutum ya mutu ko kuma ya tashi. Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Haka Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani cewa akwai wanda idan ya je ya yi baccin aka ɗauke ran, ba a dawo mishi, ba za a dawo da ruhin shi ba, sai ya ci gaba. Kenan ba lalle ba ne in ka kwanta kai bacci ka ce za ka tashi. To shi yasa sai tun da farko sai ka ce, Allah, na miƙa raina zuwa gare ka.
In ka tashi ko baka tashi ba, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah Sarki, ka miƙa su zuwa gare shi. Shi yasa ƙarshen hadisi ya ce, fa in mitta min lailatika mitta alal fitra, ce idan ka rasu a wannan daren da ka karanta wannan addu'a din, to ka rasu akan tauhidi. To kuma tauhidi shine babba abun da mutum ranar gobe kiyama in ya je zai mishi amfani. Tauhid. Wanda ya zo a hadisi cewa wani bayan an zo an ajiye ayyukansa munana ya gani akan sikelin shi, sai ga biɗaƙa guda ɗaya, wani kati guda ɗaya ko ta takarda guda ɗaya. Da ya zo Allah ya ce mishi, kana da wani aiki da zai rinjaye wannan ayyukan naka? Sai ce bai da shi. Sai Allah ya ce la, kana da aiki. Ce mishi la zulmal yau, ba zalunci yau. Ya ce ga nan wannan biɗaƙa ne wacce kalmar shahada ce a kanta, la ilaha illallah wani a kanta. Ya ce wannan yar katin guda ɗaya za ta rinjayi wannan munana ɗin. Har yake cewa yau Allah yana mishi wasa, yana mishi ba'a. Ce Allah kakkai mai wannan ai shi yana ganin ya ɗebe tsammani cewa saboda ya tara ayyukan zunubai, amma da yana da tauhidi sai saka wannan biɗaƙa ɗin ya rinjaye wannan ayyuka nashi na laifi, ya tafi aljanna. Don haka shi yasa duk mutumin da yake da tauhidi to ya ci nasara. Amma duk tarin ayyukanka in ba tauhidi to akwai matsala. Tarin ayyuka samu tarin kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki. A yi su don Allah, shi Allah shi yake ba da ladan. In kai ka haɗa shi da wani sai ya ce ana agna shuraka, ya ce ni ne wanda ya fi wadata ga duk wanda ake wa shirka. Ce duk wanda ya shirka tare da ni da wani, zan bar wancan wanda ake wa shirka ne. Allah ya ce baya bukatan aiki. To dole tauhidi shine babba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ka ce na mika raina zuwa gare ka. Ran gaba ɗaya mika shi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda shi Allah Maɗaukakin Sarki shine mai yake jujjuya zukata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik. Ya mai jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da mu akan addininka. Shi ma wannan da ya zo kwanciya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi to ya faɗi haka. Ko kuma ya karantar da mu cewa idan za mu kwanta to mu ce Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik, ko Allahumma aslamtu nafsi ilaik. Ya Allah, na miƙa raina zuwa gare ka. Wa wajjahtu wajhi ilaik, sannan kuma na miƙa fiskata zuwa gare ka. Da rai da fiska kana iya cewa su ne kusan mutum gaba ɗayan shi. Saboda fiskanka ita take faɗan ma halin da kake. Kuma ka ce ba wurin da yake da tsada ga ɗan adam kamar fiskan shi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tadribil wajha, kar ka daki mutum a fiskan shi. To sai ce fiskan shi dukkan al'amuran shi ya miƙa su zuwa ga Allah Sarki. Wa fawwadtu amri ilaik, ya Allah na miƙa dukkan al'amurana zuwa gare ka. Komai da komai na, na miƙa zuwa gare ka. Ban da ƙarfi, ban da dabara, komai nawa naka ne Allah. Waljahtu zahri ilaik, ya Allah na miƙa wuyata zuwa gare ka. Ragbatan wa rahbatan ilaik, sannan ina mai kwaɗayin lada Daga gare ka. Ya Allah, duk abin da na yi ina kwaɗayin ladan aikin da na yi, ko ina kwaɗayin rahamarka ya Allah. Don haka dukkan al'amurana na mai da su zuwa gare ka. Wa rahbatan ilaik, sannan kuma haka ina jin tsoro azabanka. Wannan kuma shine abinda malaman tauhidi suka ce, kowane lokaci mutum ya kasance akan wannan abubuwa guda biyu, kana mai kwaɗayin lada kuma kana tsoron mai azaba. Ba kamar suke rinjayarwa cewa su ce su ba sa tsammanin rahamar Allah sarki, ba daidai ba ne. Allah ya ce, ya ku bayina da kuka yi barna a bayan ƙasa, to kar ku ɗebe tsammanin rahamata. Duk abin da mutum ya yi, inda ya tuba wa Allah mana sarki, Allah zai gafarta mishi. Don haka kar mutum ya cire tsammani wajen Allah sarki, ba daidai ba ne. Musulmi kowane lokaci ya kasance ala ragba, kowane lokaci yana kwaɗayin kar wata ranka zauna kana tunani kaga kai aljanna fa kukan ta yi muku nisa. Ga wanda ma suke ganin cewa in kace musu ai ibada kaza, suna ganin su kaman wannan ba su da lokacin, saboda su ba sa tsammanin ma wani abu wurin Allah sarki. Saboda duk mutumin da zaka ce mishi wane kai aiki alkhairi, ya ce kai wannan nasu wane ne, shi ya tattare nashi daga wurin Allah sarki. Yana ganin shi ya ɗebe tsammani daga wurin Allah sarki. To haka mutum ya kasance ala ragba, kowane lokaci yana fatan ramar Allah sarki. Duk abin da ka sa a gabanka na rayuwar duniya ne ko lahira, to ka sa Allah zai maka shi. Ka sa kuɗin Allah zai taimake ka ka abin da kake, Allah zai taimake ka. Saboda shi ya ce ana inda zanni abdi bi, ya ce ina wurin duk inda bawa na ya zace ni. In ka zaci Allah zai maka, zai maka. In kana ganin Allah ya isan maka, Allah ya isan maka. In kana ganin kuma bai zai yi ba, sai ka je wajen wani wanda zai shigar da kai cikin shirka, ya hana ka sallah ko ya sa ka yin sabo. Sai ka je can Allah ya barka da dabararka. Don haka kowane lokaci musulmi ya kasance ragbatan, yana mai tsammani, yana mai fatan ramar Allah sarki kowane lokaci. Kai ko duk al'amarin da ya sa a gaba, ya sa ran Allah zai mishi. In ya dogara da Allah, Allah zai sa mishi. Wa mai tawakkal Allah fa hasbu. Kamar yadda muka karanta kuma hadisai a baya, duk wanda ya dogara da Allah, Allah zai mishi. To kuma kar ka kasance kai kullum kana ganin kukan kun haye, kullum kai ne a masallaci, kai ne a karatu, kai ne kaza, kai ne kaza, ko ka karantar ma, ko ka yi kaza, ka yi kaza, kana ganin kai ka shi kenan kukan kun tsallake. Ba ka ba ne. Saboda mutum ya kasance a kan wannan sifofi guda biyu, kasancewa shi Allah shadidul iqab kuma gafurur rahim ne, mai tsananin ukuba ce, sannan kuma haka kuma shi mai rahama ne. To wayannan dukkan su biyu kowane lokaci su hau kan ranka. Lokacin da to ka duba ka ga shin an karbi wannan aikin da kake ma alfahari da shi ko kake jiji da shi, an karba?
Shi yasa sahabbai suke cewa su fa ba matsalar su aikata aikin ba, shin an karɓi aikin ne ko ba karɓa ba. To don haka duk ibadanka, to kuma kar kuma ya hana ka ka ji tsoron azabtar da kai in kai abun da za a azabtar da kai. Dukkan ibadun da kake yi. To wannan shi zai saita maka tunaninka, shi kuma zai taimake ka ka tsaya kai ibada. Kai ibadan don neman aljannan Allah Madaukakin Sarki. Sannan kuma ka bar sabawa Allah Madaukakin Sarki domin kar ya kama ka da laifuffukanka. Ka daina su. Ka san cewa Allah ya ga dama zai kama ka da laifuffukanka. Don haka dole ne ka kiyaye, mutum ya kasance akan wannan guda biyu. Malaman tauhidi suka ce wannan su ne fika-fikinkan da za su iya tafiyar da za ka tafi da rayuwarka. Amma duk wanda ka ɗauka ka bar ɗaya, to sai an samu tawaya a cikin rayuwarka. Kar ka cire tsammanin za ka shiga aljanna ko Allah zai maka rahama. Kuma kar ka cire cewa bare yi a azabtar da kai ba. Kaga kai kam ka wuce wannan, ka tsallake, don kana gani wayansu ayyuka da kake yi. To don haka mu kasance alal khawf war raja, ragbatan wa rahbatan. Kuma haka Allah ya faɗi mutanen ƙwarai ku. Kowane lokaci haka suke. Aikinsu baya zuga su ya hana su yi wani aiki, ko kuma baya sa su je su yi sabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La malja'a wa la manja minka illa ilaik." Babu wani wuri da za a je a ɓuya ko a tsira face zuwa gare ka. Ba inda za ka je ka samu mafaka ko ka ɓuya face me, sai wurin Allah Madaukakin Sarki. Saboda shi Allah Madaukakin Sarki ba inda za ka ɓuya mishi, ba inda za ka shiga ka ce ka ɓuya wa Allah. Don haka ba wurin da za ke guduwa, in ka gudu dai ƙarshen mutuwa za ka yi. In ka mutu kuwa wurin Allah za ka koma. Kuma duk abin da kake yi yana nan a cikin rekod, ana rekodin nashi. Mai kyau ko mummuna mutu ana, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aiki alkhairi gwargwadon zarra zai gan shi, mai kyau ne ko marasa kyau. Duk kankancinsa sai ka mutu ya gan shi. To sai ya ce, "Amantu bi kitabika alladhi anzalta." Ya Allah, na yi imani da littafinka wanda ka saukar. Wajibi ne mutum ya kasance ya yi imani da Alkur'ani ko da littattafan Allah Madaukakin Sarki. Ka yi imani da dukkan littattafan musulunci ko kuwa da littattafan da Allah ya saukar. Shi yasa kuskure ne, ba daidai ba ne mutum ya ce zai wulakantar da Injila ko Attaura. Ba daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La tusaddiqu alal kitabi wa la tukadhibuhu." Kar ku gaskanta su, kar ku karyata su. In aka ce maka wannan Bible ya faɗa, in baka da ilimi a kai, kar ka karyata, ka yi shiru. Saboda baka san watakila Allah sarki maganan Allah ne. Kaga mutum ya faɗi haka, to yayi sabo. Dole ne ka yi imani da littattafan Allah Madaukakin Sarki. Ka yi imani da littattafai gaba ɗaya. Kuma zai yi watakila kai a shari'anka an shafe wannan hukunci ne. Saboda akwai abubuwan da suka zo a shari'an annabawa da suke gabaninmu aka shafe shi, aka kawo mana sabuwar shari'a. To don haka dai ka yi imani da dukkan littattafan Allah Madaukakin Sarki. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, ko bi kutubika alladhi anzalta.
Ce na imani da littafinka ko kuwa littattafankan da ka sokar, dukkansu wajibi ne ka yi imani da su. Littafi Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim da sauran manzanni da aka turo da littattafansu, ka yi imani da su. Kaga mutum kenan ya zo kwanciya, amma kuma yana gyara mai tauhidin shi: Allah, na yi imani da littattafanka. Kaga kaman ka ce da farko ya nuna cewa ya yi imani da Allah, tunda ya miƙa duka al'amuransa zuwa ga Allah sarki. To yanzu bayan ya imani da Allah kuma ya miƙa duka al'amuran shi da Allah, to kuma ya yi imani da littattafan da Allah ya sokar. Dama arkanul imani yana daga can tumina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir. To ga littattafai ma imani da su. Wa nabiyyika alladhi arsalta, da annabinka da ka aiko, ko annabawa gaba ɗayansu. To kaga ya imani da Allah, da littafi, da Qur'ani, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gyara tauhidin shi, ko ya sake maimaita tauhidin shi. La'alla ya yi wani abun da ya fitar da shi, to ya komo, ko ya sani ko bai sani ba. To yanzu ya koma cikin musulunci, ya gyara tauhidin shi, ya mika al'amarin shi zuwa ga Allah, ya yi imani da Qur'ani, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ce fa innaka in mitta min lailatika mitta ala fitra. Yace idan ka mutu a cikin wannan dare da ka karanta wannan addu'o'i din, kuma ka ce ka yi imani da littafin Allah da annabinsa, to ka mutu akan tauhidi, mitta alal fitra, ka mutu akan tauhidi, wanda shi ake buƙata mutu ya mutu, mutu ya mutu akan mai tauhidi, akan kaɗe ta Allah madaukakin sarki. Ya ce to in kuma gari ya waye, asbata asbata khairan. Ya ce idan kuma gari ya waye da kai wanda ka karanta wannan addu'a din da dare, to za ka wayi gari da alkhairi. Mutum zai wayi gari da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kar ka zo kwanta haka kawai. A ruwaya ta sahihain daga Barra din yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi a wannan na farko, ya ce ya fulan, ya kai mutum ko kuma kai wani, ba ambaci sunan wanda ya wannan din ba. To amma wannan sahihain sai ya ce Barra yake cewa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi iza ataita majja'a aka, idan ka zo wajen kwanciyanka, shimfidanka, to fatawadda wudu aka lissala, kai alwala irin alwalan sallah, kai alwala kaman za ka yi sallah ne. Kyauta ma ka yi nafila raka biyu kafin ka kwanta ne, tunda sunna ce in kai alwala kai nafila. Akwai mutum ya alwala sai nafila. Kaga in ka zo za ka kwanta, kai alwala kai nafila kafin ka kwanta. Amma wani yanzu zai kwanta yana bacci, kafin ya bacci sai dai waya ne, yana waya ne hannun shi, yana mammatsa wayan shi, yana daddanne shi zai bacci. Ba alwala, ba ambaton Allah sarki, ba komai. Shi yasa ake cewa wai baccin mai ilimi ya fi mai ibadan jahili. Kaga idan mutum yana da ilimi ba za ka zo kwanta ka kai alwala kai nafila kafin ka addu'o'i. To wani ko watakila wayan shi zai kwanta, watakila sai Allah ya san kuwa menene ma ƙarshen abun da zai gani kafin ya bacci da wannan dare ne. Alkhairi ne ko sharri, sai shi sai Allah ya san me zai gani na ƙarshe. Da wayan shi zai kwanta ya bacci, Ko sai bacci ya ɗauke shi. Kai wani yana barin wayan shi ma yana kallo har yayi bacci akan haka. Yana kallo. Mun taba tafiya da wani yana kallon wayan shi har yayi bacci. Ni kuma ya hana ni bacci, Allah ya taimake da na ga ya bacci sai na zo na kashe kafin na yi bacci. To sai ka ga mutum ya zo na yana kallon fim wai kafin ya bacci a wayan shi har yayi bacci ya bashi. Ba alwala, ba ambaton Allah sarki, sai bacci kawai. Kuma shi musulunci yana ba mutum mai ya tanadar maka abin da za ka yi don ya amfane ka duniya da lahira. Alwalan nan in kai za ka samu lada tunda suna Nabi sallallahu alaihi wasallam ne. Addu'an nan kuma alwalan ita ma kariya ce kamar da muka fara daga farko. Sannan addu'an da za ka yi shi ma za ka samu lada kuma kariya ce a gare ka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'in gashi wannan ya ce ma in ka mutu, in ka karanta wannan addu'a din ka mutu, to ka mutu akan tauhidi, ka inganta tauhidinka, kamar da mai alar yake cewa ko awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, ya inganta imaninsa. Ran da ka dawo baligi to ana son ka yi panel bitil, ka gyara imaninka, ka kuskure shi, ka gyara shi. To kaga nan ma za ka yi bacci, to ka gyara imaninka, ka kuskure shi. Wataƙila ka yi kurakurai da rana, yanzu ka zo za ka kwanta sai ka gyara shi kafin ka yi bacci. To amma da yawa mu ba ka suke bacci, sai kaɗan za ka ga wanda zai kwanta yana addu'a ɗin kafin ya bacci, mutane kaɗan. Shi yasa wani ya kwanta kaman gawa za ka gan shi, bai ya tashi ba, ko sallah asuba bai zai fata shi ba, sai dai ku tashi shi. To don haka ambaton Allah ya kamata shine abu na ƙarshe da za ka yi a daren ka in ka zo kwanciya. Ya ce to ka yi alwala irin alwala ta mai ta sallah, su matsaji ala shikikal aiman. Sannan kuma in ka zo kwanciya to ka kwanta ta ɓangaren ka na dama, kar ka kwanta ta hagu, ta dama ake so. Wanda malaman musulunci suka ce ka kwanta ta damanka lafiya ne a gare ka, shi fi da baka dama ka samu inda za ka numfasa mai kyau, ka yi bacci mai kyau, kuma shi ne lafiya a ga jikinka. Saboda suka ce in ka kwanta ta hagu ne ko fufunka ne ko mai zai danne wurin numfashinka, sai dama cuta ko kawai tare jini yadda zai tafi a jikinka. Shi yasa shi musulunci kullum abin da zai cutar da kai to yana hana ka shi. Duk abin da kaga ko an karantar da kai addinin musulunci to akwai hikiman shi. Shi yasa Yahuda da suka tambayi sahabbai suka ce kun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ku komai? Suka ce eh, har yanda za mu zagaya sai da ya ga, inda za mu shiga banɗaki sai da ya gaya mu. To musulunci babu ne ya gaya ma yanda za ka shiga banɗaki kai biya buƙatar ka, bere inda za ka je ka kwanta. Kuma kwanciyar nan zai yi ka tashi, zai bara ka tashi, saboda Ƙur'ani ya gama wani in ya je kwanta shi kenan Allah yana mai da rayukan mutane ne wanda yake so, wanda kuma za ta mutu shi kenan ba za a mayar ba, sai ya wuce da haka. Don haka kaga an karanta da mu. Saboda haka akwai askar da yawa wanda malam ya ce mana daga cikinsu akwai mutum zai tasbihi da tamidi takbiri, kai subhanallahi so 33, kai alhamdulillahi so 33, kai Allahu akbar so 33.
Wannan duk suna daga cikin azkar da ake yi bayan mai lokacin da mutum zai bacci. Kai bacci dai kana ambaton Allah madaukakin sarki, shine abin da ake buƙata. Wayannan duk suna daga ciki abin da ya kamata. Saboda haka akwai askar din suna da yawa. In ka koma littafin Hisnul Muslim ya kawo askar da mutum zai yi lokacin da zai bacci. Ba wannan addu'an ne kawai ba ko wannan ambato din, suna da yawa. In mutum ya koma littafi zai same su. Hadisi na gaba ya ce Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Abdullahi bin Uthman bin Amir bin Umar bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taim bin Murra bin Ka'ab bin Lu'lu'i bin Ghalib al-Quraishi at-Taimi radiyallahu anhu, wa huwa wa abuhu wa ummuhu sahabatun radiyallahu anhum. Qala nazartu ila aqdamil mushrikina wa nahnu fil ghari wa hum ala ru'usina, faqultu ya Rasulallah, law anna ahadahum nazara tahta qadamaihi la absarana. Faqala ma zannuka ya Aba Bakrin باثنين الله ثالثهما. متفق عليه. Daga Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Sunan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shine Abdullahi. Mutane da yawa ba san cewa suna Sayyidina Abubakar Abdullahi ba, amma Abubakar ba sunan shi ba ne. Sayyidina Abubakar sunan shi Abubakar, lakabi ne gare shi Abubakar, amma asalin sunan shi ne Abdullahi bin Uthman bin Amir bin Umair Al-Quraishi At-Taimi. Yace radiyallahu anhu, Allah ya yarda shi. Wa huwa wa abuhu wa ummuhu sahabatu, ya ce kuma da shi da baban shi da maman shi dukan su sahabbai ne. Idan sai na Abubakar ya musulunta, baban shi ya musulunta, maman shi mata musulunta. Radiyallahu anhum, Allah yarda da su dukansu. Kala sai na Bakar yake cewa nazartu ila aqdamil mushrikina, ya ce na ga kafafuwan mushrikai, wa nanu filgar, ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam muna cikin kogo, wa hum ala ru'usina, suna kanmu, suna tsaye a kanmu. Faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law anna ahadahum nazara tahta qadamaihi la absarana, ya ce da ɗayansu zai duba ƙarƙashin ƙafafuwansa da zai gamu. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ma zannuka ya Ababakrin, me tunaninka ya kai Abubakar, bithnaini Allahu thalisuhuma, da mutane guda biyu wanda Allah shine na ukunsu. Ce ba wanda ya sai taɓa mu ya Abubakar, ce ba wanda zai taɓa mu saboda Allah yana tare da su. Allah ya alkawari sai addinin shi ya iso. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyusira ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Allah shi ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai addinin ya bayyana ko da mushrikai ba sa so, ko da kafirai ba sa so, dole sai addinin ya bayyana, kuma dole haka ne. Kuma har yau duk lokacin da aka danne musulunci sai ka samu suka suna shiga musulunci. Sai ka ji da ƙasashen Turawa musulunci suna ƙyaman musulunci ba ya shiga, to yanzu ya shiga gare su ko ta ina duk duniya. To Allah ne ya ce sai addinin shi ya shiga ko ina, kuma shi ke kare kayan shi. To sai na Bakar, wanda yana daga cikin abokanai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kusa da shi, wanda shi kullum tashin hankalinsa shine kar abu ya ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kullum ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Don haka sai ya zo sai ya ce nazartu ila aqdamil mushrikin, ya ce na ga ƙafafuwan mushrikai, Wa nanu fil gar, sannan kuma su suna cikin gari sauri. A nan suka zona manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sayyidina Bakar suna cikin wannan kogon har kwanaki guda 3. Suna zaune a cikinsu. Saboda kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, sai Qurayshawa suka ba da kuɗi ko kuma raƙuma, suka ce duk wanda ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ba shi raƙumi 200, wanda ya kamo sai na Bakar kuma za a ba shi raƙumi guda 100, raƙumi 300 kenan in kuka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sai na Bakar. To don haka da aka musu wannan alkawarin sai suka fita, sai mutane suka fito suna neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin duwatsu da cikin koramu da cikin duk wani wurin da suke tsammani za su, har ƙarƙashin duwatsun suna zuwa su duba. Amma wannan kogon Allah sarki sai ya hana su su gansu. Sun shiga ba wani kogon da ba su duba ba cikin duwatsu, amma Allah bai ba su daman su je su ga wannan inda suka shiga din ba, gari Hira'i ne, gari Saurin kai. Ya ce a nan suka kwana kwana har 3, har sai da aka yi sanyi. Yanzu kan ɗebe tsammanin, tunda idan mutum na tafiya wajen kwana 3 kaga ya yi nisa ai, yanzu kan ɗebe tsammani. Suna zaune a wannan cikin kogo ɗin, suka yi kwana 1, kwana 2, kwana 3. Su kuma kowa wani ya hau raƙumi, wani ya hau doki, suna ta guduwa suna nema na sallallahu alaihi da sai na Abubakar, saboda an ce musu za a ba su raƙuma 300 in suka kawo sai na Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa zai je yana ƙoƙari ya nemo su. To sai na Abubakar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law nazara ahadum ila qadamaihi la absarana. Yace a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ɗayan su fa zai duba kafafuwansa ko ƙasan kafafuwansa da zai gamu. Sai na Abubakar yana kallon su za su zo har wurin, amma Allah bai ba su daman su sunkuya su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan kogon ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, me zatonka da mutane guda biyu wanda kuma Allah mahaliccinsu shine na ukunsu? Iz yaqulu sabi la tazan inna Allaha ma'ana. Haka ya zo a cikin Alkur'ani cikin suratul Ahzab, suratul Tauba kai. Sai ce mishi mai la tahzan inna Allaha ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abokin shi, idh yaqulu li sahibi la tahzan, lokacin da yake ga abokinsa kar kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Kai tsaban dogaro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wata kissa ake cewa har yayi bacci, wanda har abun harbi ya zo ya harbi sai na Bakar, ko kunama ko maciji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana baccin shi kuwa sai na Bakar baya son ma yayi motsi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai da ya tashi aka ce sai ya ji zufa na zuba a jikin shi. Sai na Bakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ce me ya same ka? Sai ke cewa gashi akwai abun da ya sare shi ko ya harbe shi, ko kunama ko maciji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tofa mishi wannan wuri da ya samu waraka. To haka suka zo na cikin wannan kogo din. Tsaban dogaro da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da sharbaci, ka fito runduna ana bin ka ana neman ka, har an ba da kuɗi ko kuma raƙuma 100.
Wanda yanzu raƙuma 100 nan shine wajen biliyon guda ɗaya ko shine diyan mutum da ake, ina ji ya kai wajen miliyon 800 da ko kusan biliyan 1, kusan biliyan 3 kenan aka bayar ana neman Sayyidina Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka fito suna ta neman shi ido a rufe, saboda suna ganin suka samu raƙuma 100 shikenan talauci ya ƙare a gare su. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai damu ba, ya kwanta a cikin har ya bacci. Sai ce don haka Allah yana tare da su. Ma zannuka bi ya Abubakarin? Ya ce bi ithnaini Allahu thalithuma. Ya kai sai na Bakar, me zatonka da mutane guda biyu wanda Allah mahalicinsu shine na ukunsu? Saboda haka haka sai na Bakar suka zo na wannan wurin kuwa ba wanda ya same su, kuma haka suka taho har Madina ba wanda ya iya tare su. Allah ya ba su kariya, suka zo har Madina, aka ci gaba da rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ci gaba mishi wahayi har shekara 10 ya rayu, har kuma lokacin da suka dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka buɗe Makka da Makka kasan garin musulmi. Don haka Allah sarki ya ba shi kariya, ba wanda ya taba shi. Haka Allah in ya baka kariya ba wanda ya sa ya hana wannan kariya ne. Muna roƙon Allah sarki ya kare mu daga dukkan sharri, ya ba mu alkhairi a cikin rayuwa, ya tsare mu daga dukkan fitina. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت وتعاليت. اللهم ربنا.